Zaman makoki na Ayatollah Ali Khamenei zai kawo sanadiyyar haɗin kan ƙasashen Musulmai na Gabas ta Tsakiya. Saudi Arabia ta fara ganin ƙasar Iran a matsayin 'yan uwa, ba abokanan gaba ba. Saudi Arabia ta ce ba za ta yarda da Amerika ta ƙara amfani da sansanin sojanta ba ko sararin samaniyanta wurin kai hari wa ƙasar Iran. Mun samu labarin cewa ma ƙasan Iran ba ta gayyaci Saudi Arabia ba, amma Saudi Arabia, wayan sun ce ƙasan Iran ta gayyaci Saudi Arabia, babu ƙasan da bata gayyata ba. Wani labari kuma ya nuna cewa ba a gayyace su ba, amma duk da haka sun turo delegation nasu, saboda ko an gayyace ka ko ba a gayyace ka ba, a Musulunci idan ɗan uwanka ya rasu, to ya zama wajibi a gare ka ka je ka masa ta'aziyya, ka taya sa, ka tausaya masa abin da ya faru da shi. A Musulunci dole ka masa ta'aziyya, saboda yana ɗaya daga cikin abu mai kyau a Musulunci. So abin da Saudi Arabia suka yi abin yabawa ne, ya kamata a yaba musu, despite cewa Prince Faisal bin Farhan bai samu halarta ba, ya tura Walid bin Abdulkarim da is deputy foreign minister, is a good one. Wannan abu ne mai kyau. Zuwan su ƙasan Iran abu ne mai kyau, kuma alama yana nuna cewa musamman ƙasashen Laraba sun fara ganin ƙasan Iran a matsayin 'yan uwa, ba su kamar yadda suke kallon su a matsayin abokanan gaba a da, because wannan tunanin da ƙasashen, musamman GCC country, ƙasashen Laraba da suke da shi a da akan cewa suna kallon ƙasan Iran a matsayin abokanan gaba, ya samu asali ne, ko campaign din ya samu asali ne daga ƙasar Isra'ila da Amerika. Amerika su suka fara ƙirƙiro cewa Iran abokanan gaban Larabawa ne da Isra'ila. Yahudawa da Nasara su ne suka kawo wannan enmity din, su ne suka kawo wannan gaba, su ne suka kawo wannan gaban a zuciyar Laraba, musamman shugabannin Larabawa, cewa ƙasan Iran fa abokanan gaban ku ne, in fact inda hali ku yaƙe su. To su kuma sai suka ɗauka cewa ƙasan Iran kaman, wato manufan ƙasan Iran shine kowane ƙasashen Larabawa su kafa gwamnatinsu, wato gwamnatin Shi'a, you understand? Sai suka ba su misali kamar abin da yake faruwa a Lebanon, sun kawo resistance groups, Hezbollah, you understand? So sai ƙasashen Laraba suke gani, misali abin da ya faru a Syria, sai a kawo Assad. Assad mutumin ɗan Shi'a ne, you understand? To sai Laraba suka fara ɗaukan cewa fa kamar manufan ƙasan Iran suna so su kafa, kowane ƙasashen Laraba suna so su kafa gwamnati, don haka abokanan gabanmu ne fa, kamar yadda wannan Yahudawan da Nasara suke gaya mana. Sai suka ɗauka haka ne, amma a zahiri Iran sun fi son wayannan ƙasashen Larabawan fiye da wayannan Turawan. So don haka Iran ba abokanan gaba ƙasashen Laraba ba ne, Arab Council ba abokanan gabansu ba ne. In fact, wannan faɗan da aka gwabza tsakanin ƙasan Isra'il, America versus Iran na kwana 39, Iran ba ta kai hari haka kawai a ƙasa ba ta kashe mutane. Inda Iran ta ce za ta kai hari shine, Iran ta ce za ta kai hari duk wani sansanin soja na ƙasar America da Navy asset da kuma coastal radar, communication system, duk wani abin da mallakan ƙasan America ne, ko critical infrastructure, ko wani kamfanin mai wanda yake halaka da America, to sun ce za su yi amfani da shi in America ta kai musu hari, saboda su sun karɓi wayannan Yahudawan da America a ƙasashensu. To su ma instead of basu da makamin da za su harba direct zuwa America, to za su yi amfani their means, their capacity, abin da suke da shi wurin kai hari saboda su bakanta rai wa America da Isra'ila. Idan kuka iya tuna, Iran ta ba su haƙuri, ta ce su yi haƙuri, amma ya zama musu dole ne su kare kansu saboda suna cikin faɗa ne, suna ba yanda za su yi, ba su da wani yanda za su yi face su kare kansu daga wayannan hararen da Amerika da Isra'ila suke kai musu. To su kuma ba su da wani ICBM wanda yake da dogon zango da zai je America, to amma suna da makamin da zai je duk wani asset ɗin America da ke Gabas da Tsakiya za su rusa. Shi yasa 18 air base, wato sansanin sojan America guda 18, babu wanda Iran bata kai hari ba a Gabas ta Tsakiya. A'a, ta kai hari a na Riyadh Air Base, na Abdulaziz Air Base, Prince Salman Air Base, duk ta kai hari kuma ta rusa shi.
Sannan ta kai hari a Qatar, ta kai hari a Kuwait, ta kai hari a Bahrain, ta kai hari a Oman da sauran ƙasashe. Ina ga sau ɗaya ta kai hari Oman, bata ƙara kaiwa ba saboda suna da alaƙa mai kyau da ƙasar Oman. Ta kai hari a Jordan da sauran ƙasashen Larabawa. So Iran ba za su taɓa zama abokanan gaban ƙasashen Larabawa ba. So na ji daɗin wannan abun da ya faru, ya fara kawo unity. Sun kaɗan daga cikin ƙasashen Larabawa sun fara samun wayewa, sun fara ganewa ƙasashen Turawa da kuma Amerika da Isra'ila su ne abokanan gabansu, amma Iran ba za ta taɓa zama abokanan gaban ƙasashen Larabawa ba. So wannan mutuwan jimamin zaman makokin nan ya fara haɗa kan ƙasashen Larabawa, sun fara fahimtar juna, sun fara daidaita tsakaninsu, tsakanin Saudi Arabia da ƙasan Iran, tsakanin Qatar da ƙasan Iran, tsakanin Iraki da ƙasan Iran da sauran ƙasashen Larabawa. Ƙasashen da ba su halatta ba shine ina ga akwai Bahrain a Kuwait, saboda su already su suka bada, har yanzu suna bada sansanin sojansu wurin yakan ƙasan Iran. So you don't expect cewa kunya ma bare sa su zo ba, kunya bare sa Kuwait da Bahrain su zo su yi zaman makokin mutuwan Ayatollah Ali Khamenei ba, saboda har yanzu suna riƙe sansanin sojan Amerika a ƙasashensu. So don haka kunya ba zai iya sa su zo su kalli Iraniya ba, su zo Tehran su ce sun zo musu, sun zo taya su ta'aziyyan mutuwar Ayatollah. Kunya ba zai sa su ba. Allah sa mu dace, Allah kara haɗa kansu.
Wata ana kan jana'izar Khamenei, Ayatollah Khamenei na Iran, yayin da harsashe suka tabbatar da cewa mutum miliyan 15 zuwa 20 ne wanda suka tanadi wannan jana'izar, baki kenan daga wasu ƙasashe. Bayan ana harsashen cewa akwai mutane wanda shugabannin duniya wajen country, ƙasashe guda 100 wanda suka tura delegations domin nuna jajantawansu. So abin da ya fara zuwa kwakwalwar mutane shine, ideally ya kamata a ce Iran ta zama ƙasa ce saniyar ware, duba da abubuwan da yake faruwa. Tana so ta karɓa kuɗi a Strait of Hormuz, tana yaƙi da world power, wanda mun sani cewa duk lokacin da kike yaƙi da Amurka, kowace ƙasa tana so ta barranta kanki da ke, saboda tana gudun me zai iya biyo baya, duba da Amurka da wasu abubuwa. To a yayin da wannan abu yake faruwa cikin yaƙin, an ɗauki wata 4 ana wannan yaƙi, ka gane, ana cikin wannan abun kuma ƙasashe 100 suka turo delegate. Abu ya ɗaure mutane kai, kuma mutum miliyan 15 zuwa 20 aka samu baki a cikin Iran. So ya jefa ma mutane da yawa wasu wasi da kuma tambayoyi, yayin da wasu suke tambaya akan cewa, to what if Isra'ila ta kai hari cikin Iran kuma yanzu fa, tunda su dama damuwar su kar a ci gaba da sulhu, damuwar su a ci gaba da yaƙi a wannan yankin? Kaga ya kamata ya zama musu lokaci da ya fi dacewa su kai hari Iran kenan, wanda wasu suna ji a ransu komai zai iya faruwa. Amma ka san shashasha fa ba wai mahaukaci ba ne, ka gani. Iran sai sun fi son Isra'ila ta kai musu hari a yanzu. Za ka yi mamaki ka ce ya da a yi su so. Damuwan Iran ta nuna ma duniya cewa Isra'ila ita ne ba ta son zaman lafiya a wannan yankin, shine babban priority ɗinta. Ta yi support, ka gane, da zaran ƙasashe suka barranta suka supporting Iran, da zaran ƙarfin gwiwarsu da kuma wargaza Isra'ila da za su yi a wannan yankin, da tabbacin cewa Isra'ila ba za ta settle a wannan yankin ba. Kai kana gani idan Isra'ila ta kai hari, akwai delegate guda 100, guda wajen ƙasashe 100, mutane miliyan 15 zuwa 20, zai tsaya a iyakan Iraniyawa ne? Zai iya taɓa wasu ƙasashe. Da kake tunanin wannan ƙasashen za su yi? Me za su yi? Za su saka ido da an ji an kashe mutanen su? Ba zai yi ba. So kuma ko ba haka ba ma, martanin da Iran zai kai, za ta kai, ka gane, martani ne wanda duniya ba za ta ce a Iran ta yi tsawwali. A'a, abun da suka musu, kun kashe mana shugaba, mun zo muna jana'izarsa, kun sa, a'a, za su musu jahilcin da ba a taɓa tunanin za su yi ba. Na rantse da Allah na da wannan garanti din. So ba abu ne wanda Isra'ila kafin ta yi sai ta yi lissafi miliyan 100 kafin ta yi wani hauka a wannan wurin. Zai wahala, zai wahala gaskiya. So wannan shine haka kuma ya daɗa tabbatar maka, ya haska maka wani abu da yake faruwa a siyasan duniya, shine wato siyasan duniya da game of interest na farko. Na biyu kuma, kamar yadda na faɗa, survival of the fittest. Idan ka zama ka kwaci yancin ka, ka nuna kai jan wuya ne, za ka karɓi, za a maka, za a respecting ɗinka yadda ya kamata. Ka taɓa gani yanzu an ɗauki wani ƙasa cikin zaman lafiya, an ɗauki ƙasa an bata? Yana wahala. Ni bayan Najeriya, ban san ko tarihi ne karanci ba, amma bayan Najeriya ban da wani tarihi ƙasa da aka bata yanci cikin lumana. Aka ko da yake Najeriya an ba mu ƙasa ne, ba wai an ware mu daga wani ƙasa ba ma, sorry. Idan aka ware ka daga wani ƙasa, kana neman a baka ƙasa mai cin gashin kanka, dole sai an yi yaƙi, sai ka nuna cewa eh, ƙarfin ka ya kai ka tsaya a matsayin ƙasa mai cin gashin kanka. Yawanci kafin a baya sai an buga. Ba a ware mu ƙasa a yanke ta a bata ƙasa a zaman lafiya ba.
Haka ya nuna maka yadda duniya suke kallon ƙasa da kuma shugabanni. Duk wani ƙarfi da ka zama kana da shi na wani abu, to ya zama kai ne ka ƙwace wannan ƙarfin, ba wai an ɗauka ne an mallaka maka ba, saboda an ɗauka an mallaka maka za ka zama sau biyu, amma in ka ƙwace ya tabbatar cewa ka kai. So idan ka duba abin da yake faruwa, Iran ta nuna ma duniya cewa ta kai. Yanzu ita ta earning respect ɗin ƙasashen duniya ne, ba kawai an bata respect saboda ita Iran ba, saboda ta nuna cewa eh, ta kai a bata wannan respect ɗin. Yana ƙasashe 100 suna tura, duba da tsaron Amurka da ake, amma sun tura delegate. Me yasa? Su nuna ma kowace ƙasa tana neman ta yi amfani da wannan damar ta nuna wa Iran cewa muna tare da ke. Shi ne gaskiyar magana, muna tare da ke. Idan ka kamanta ba, ƙasa irin UK da kuma Italy sun je sun buɗe wannan ɗinsu, embassy ɗinsu a Tehran, wanda da a rufe yake. Me yasa suka buɗe bayan ana cikin faɗa da Amurka? Saboda an fahimci kawai da mutane yanzu ƙarfin su ya kai. So yanzu dole ku zo ku zauna da big boys a cikin cycle ɗin abokananka ne, duk sun fi ka arziki, da kana ɗaɗɗar ka je ka zauna. Da zarar ran da aka gane kai ma ka zo da kuɗi, ba kai za ka nemi, su da kansu za su gayyace ka: "A muna ɗan zama da daddare wuri kaza, ka zo mana." An san ka kai. Haka duniya take, haka duniya take. So Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Kuma za mu sare idan akwai jita da suke tabbatar da cewa Mujtaba Khamenei, yaron Ayatollah Khamenei kenan wanda ya gaje shi, shin za a gan shi a wannan wurin makoki da wasu abubuwa da yake faruwa, ko kuma ba za a gan shi ba? Wasu suna kirarin cewa tabbas dole a gan shi, wasu kuma suna ganin cewa ba za a gan shi ba saboda sha'anin tsaro. Amma ni na fi tafiya da ganin maybe za a gan shi. Wasu suna cewa ba za a gan shi ba saboda ai an ce an raunata shi, yana jinya da wasu abubuwa. Saboda su Iran, idan har suna da niyan ya bayyana, za su so su saka wannan abun a lokacin da ya samu sauƙi, a lokacin da yake da cikakken lafiya, ka gane? Ba za su so saka a lokacin da za a ce maka ya bashi da lafiya ba, sai dai in dama ba a yi bayyana shi ba. Amma bayyana shi kuma zai tura saƙonni na ƙasashen duniya cewa eh, mutumin da yana nan yana da ƙwarin gwiwa, kuma shine in charge a ƙasar na yanzu. Duk da an san cewa ko yana nan ko ba nan, Iran ƙasa ne wanda ko yanzu waɗanda suke shugabantan aka kawar da a sake samu wasu, haka suka tsara kasansu, sun ilmantar da dubban mutane a cikin ƙasar wanda ko da yaushe za a replace. Yasa ina amfani da wannan damar in gaya wa al'ummar duk duniya, duk wanda zai kawo muku canji, to zai ba mu ilimi muhimmanci. Duk shugaban da kuka ga kun zo bai ba mu ilimi focus ba, wallahi ba ma ba ci gaba ya kawo muku. Ita ne top priority. Ka ba mu ilimi muhimmanci, ka yi garan bawul a sashen ilimi, shine kawai mutum zai tabbatar muku yana so ya gyara ƙasa. Duk wanda ya wasa da ilimi, ƙarya yake. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Yau ne za a kai Ayatollah Ali Khamenei Najaf, ma'ana a ƙasar Iraki kenan. Daga nan za a dawo da shi Masha a nan Karbala, ƙasar Iran kenan. Daga nan sai a sallace, za a yi mishi sallan jana'iza. Daga nan kuma za a kwantar da shi a makwancinsa na gaskiya. So jiya manyan ƙasashe da yawa sun zo, Pakistan, Saudi Arabia, especially zuwan Saudi Arabia ne, yanda ta shigo kawai ba sanarwa, an ga Saudi Arabia a gurin, an ga ƙasashen duniya dai sama kasa, kusan kasa guda 100. Jiya na ce muku ƙasashe 90, kasa 100 da yan kai ma suka zo, 100 da yan kai ƙasashe, manya-manyan sojoji, manya-manyan mutane na duniya masu daraja, masu kima sun zo. Kuma an yi ganawan ƙarshe, an yi abubuwa, an yi jimami, abubuwa da yawa. Ubangiji Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah ya amshi shahadarsa, Ubangiji Allah ya kai haske a kabarinsa. Sauran da ya bari kuma, Ubangiji Allah ya bar su akan tsarin da ya ɗora su na tsayuwa akan addini, na mutuwa domin kare kai, na biyayya da dogaro da Allah Subhanahu wata'ala, da kuma soyayya da nuna ƙwarin gwiwa da nuna so da ƙauna ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So abubuwa da yanzu za mu jira dai mu gani a abubuwan da yake faruwa, ma'ana irin gefen Amurka da Isra'ila, akwai abubuwan da suke faruwa sosai. So dalilin wannan jana'izar da ake shi ya samu kaɗan tsaya ma wayansu abubuwa. Duk da yanzu haka cikin gida Isra'ila ya ɗau wuta, gidan Isra'ila ya ɗau wuta. Ana nan yanzu Netanyahu zaɓe za a shiga, amma yana da kaso 16 ne kawai a cikin 100. Wanda yake adawa da shi, shi yake da kaso mai yawa. Inda yanzu haka ana nan ana ƙoƙarin cewa Netanyahu idan ba haɗewa ya da wasu jam'iyyun adawa ba, ƙananun jam'iyyoyi, ya tattaro su ya dawo da su gefensa, ba lallai da ya ci wannan ɗinsa next tenure. To kun san kuma makoman Netanyahu, in har bai ci gaba da ɗoriya akan kujerarsa ba, zai ƙare ne a prison. So wannan alhinin da ake shi ya sa muka ɗan dakata, ba mu kawo muku labari akai ba.
Ubangiji Allah ya ƙara taimakon Musulunci da Musulmai, ya kai haske a kabarin wayanda duk suka riga mu gidan gaskiya, ya jaddada rahamansu. Mu kuma da bamu tafi ba, Ubangiji Allah ya sa mu yi mutuwa ta jarumai, mu yi mutuwa akan gaskiya, mu yi mutuwa wacce za a ce kwara da aka yi, ba wai mutuwa ta da na sani wacce za ka ji cewa me ka zo yi, me kai, wani amfani kai, me al'umma ka suka amfana da kai har ka zo duniyar nan ka koma. Wani abu ne wanda za ka yi tambayan kanka fa: me kai wa Allah, me kai wa addininka, me kai wa al'ummanka? Babu wani abun da ya fi wannan in ka zo a mutuwanka. Ba wani abun da in ya zan baka da wayannan guda ukun shine babban da na saninka. Me kai wa kanka, addininka, Ubangijinka, me kai wayannan abubuwan? In dai ka rasa su, wallahi don condemn city condemn, baka da amfani kuma. So Ubangiji Allah ƙara taimakon Musulunci da Musulmai, ya ƙara kai haske kabarurrukan wayanda suka riga mu na gaskiya a gidan gaskiya. Mu kuma da bamu tafi ba, Ubangiji Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu dace. Ku ci gaba da addu'a da ta'aziyya da sauransu da roƙon Allah ya jaddada rahama, ya kai haske a kabarin Ayatullahi Ali Khamenei da kuma iyayenmu da suka riga mu da gidan gaskiya. Allah ya sa mu dace. Kun ganni ba ƙwari yau, ba na jin daɗi kwata-kwata. Kawai na ce sai na zo na ɗan kawo mana labarin nan ne. Allah ya sa mu dace.
Mutane miliyan 20 ne suka ziyarci jana'iza wanda za a yi na Khomeini a ƙasar Iran. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wayan gari a cikin wannan wanda yake 4 ga watan 6 2026. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake cewa tabbas Iran tana da kayan yaƙi na zamani wanda suka samu daga Russia da China, amma har yanzu ba su yi aiki a kansu ba, ba a yi yaƙi da su ba domin a samu Amerika da su. A daidai lokacin da Donald Trump yake cewa tabbas duk abin da suka buƙata a gurin Iran, a Iran ta amince, saboda haka za a samu zaman lafiya tunda dai ta amince da bukatunta, ita ma za ta amince da nata bukatun. A daidai gefe guda kuma, yadda kuna sani, ɓangaren Europe gabaki ɗaya kasan Iran bata amince da kowanne ya zo masu a jana'iza na Khomeini ba. A daidai lokacin da aka hange manya-manya da ƙasashen Larabawa su ma sun yi tattaki zuwa kasan Iran domin wannan jana'iza. Har yanzu dai ana cece kuce domin shugaban kasan India ba a gan shi ba, kuma an gayyace shi, amma dai ana sa rai nan da an jima zai ziyarci kasan Iran. A dai gefe guda kuma, Mustapha Khomeini ake cewa ba shi zai sallace gawa na mahaifinsa ba. Wannan shine abin da ke faruwa ɗin nan. A kuma juma'an nan kuna kallo yadda babban malami kuma wanda yake huɗuba a masallaci babba wanda aka sani a ƙasan Iran, wanda yake cewa ya kamata a ce shugaban mutanen IRGC gabaki ɗaya sun amince da abin da Mustapha Khomeini ya faɗi, kuma duk abin da zai faɗi ya kamata a ce sun amince da shi. Saboda haka kuma babu ja babu komai a cikin yanayi. Wannan su ne abubuwan da ake sa rai suke faruwa. Sannan kuma a gefe guda mun ga ƙasar Rasha da ƙasar China da ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine, a duk da sun ce za su kwana 40 suna watsa wuta, amma kuma an ɗan samu sassauci kaɗan. A wanda ƙasashe guda biyu da kuma inda sun ce sun ba da taimako wa Ukraine wanda ya kai dala biliyan 20 domin tunda aka fara yaƙin nan har ya zuwa yanzu. A daidai kuma lokacin da kuma yake ƙara neman taimakon makamai daga Amerika wanda za su ci gaba da yaƙi da shi da ƙasar Russia. Wayannan su ne abubuwan da suke faruwa tsakanin yanzu a wannan lokaci. Dama kamar yadda ku sani har kullum shine a ƙasan Iran da Amerika kuma ba a fata su ci gaba da yaƙi, sai dai wa'ansu kalamai da suke fatuwa daga bakin shi mataimakin shugaban ƙasan da kuma shi karan kanshi Donald Trump ɗin, wanda yake cewa idan ba su yi ƙoƙari sun yi jana'izan Khomeini ba, to duk abin da suka biyo baya, duk abin da suka dama zai biyo baya, domin suna cewa su ya sun gaji da wannan jan lokaci saboda sun ki tsayawa a karkara komai, sun ce sai an yi jana'izan su. Wannan shine halin da ake ciki, jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, kalla, wato tabbas adalci shine shugabanci, kuma zalunci baya taɓa ɗaurewa shugabanci. Jama'a, wannan fa izina ne ga dukkan wani shugaba, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, ɗan majalisa ne, sanata ne, ciyaman ne, ko wani shugaba a wani kamfani, ko jagora a shago, ko uban gida, ko uba ma da kansa, ko kai ne ka haifi 'ya'yanka. Jama'a, in kai adalci, wallahi ba za ka taɓa shuɗewa a zukatan al'umma ba. Amma idan kai zalunci, maganganu ne waɗanda ba za ka so jin su ba su dinga fitowa. Ya Allah, gafarta wa jagoran addinin Musulunci na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Imam Ali Khamenei. Allah, karɓi shahadarsa. Allah, waɗanda suka aikata masa wannan mummunan aiki, ya Allah, ka faranta mana da tozarta su da wulaƙanta su, mu tabbata cewa tabbas sun girbi abin da suka shuka kafin bar duniya ta mu.
Amin summa amin. Jama'a, wannan account din nawa ya samu matsala, da haka zan kuma wannan account din cigaba da posting akai. Da Allah kowa ya je follow din akan wannan. Nagode, wannan alfarma nake nema a gare ku.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Oga Tarif Oga Sanction ya fito ya magana kan cewa, ya ce ya san al'umman duniya suna a Iran, Tehran kenan, akan action ɗin da suka yi taking, ma'ana aikin aika-aika da suka yi, wanda yake ya kuma juya ya zama error, wanda sun zo sun yi da na sanin yin haka nan. Amma ya ce amma ba wani abu, ma'ana sun yi da na sanin kashe da suka wakilci wannan jana'izar da ake yi. Sun yi mamaki ganin shugabancin Saudiya a wurin, duk da yake kaga Iran ba ta yi inviting Saudiya ba, amma Saudiya tana regretting wasu abubuwa da ta yi na haɗa kai da miyagu munafukai makiya addinin Musulunci da suka zo suka yi. Al'umma ba sani ba shine wannan shugaban marigayi Ayatollah Ali Khamenei bai da international passport, bai taba fita ba ƙasar tun da ya kafa wannan daular Musulunci har bisa ga bai taba hita zuwa kasan waje ba, ya je wata ƙasa ba. Shi yasa ga shugaban ƙasa na Iran shine yakan je wannan ƙasashe ya je aiwatar da wasu ayyuka na ƙasar Iran. Delegate na Iran na Rasha kai sun ce kashe Ayatollah Ali Khamenei kaman kashe Pope ne, shugaban addinin Kirista. Suka ce yanzu kun ga Ayatollah Ali Khamenei shugaba ne wanda yake babu irin shi, kuma ba za ta ƙara samun irin shi ba. Shugaban Kiristocin duniya zai tura da cardinals guda uku, wanda ya ce za su tsaya har tsawon kwana 3 sai an gama jana'izar margayi shugaban ƙasar, marigayi Ayatollah Ali Khamenei, shugaban juyin juya hali wanda ya rasu, bai taɓa yadda da aje ƙasar waje a je a yi mashi check up ba na lahiyan shi. Duk abin da zai yi a ƙasar shi yake yi. Ya ce dole ne su gina ƙasar su, kuma ya yi banning 'yan siyasan ƙasar da su je ƙasar waje don a je a duba su. Ya ce duk abin da za a yi a ƙasar su za su yi. Shi yasa kuka gani last month suka yi launching asibitin kansa na kula da daji kenan, wanda babu irin shi a yankin gabas. China ta yi magana, ta ce abin da ya sa Iran ta yi nasara, ta ɗaukaka, ta ci gaba shine sun yarda da shugabansu kuma suna mashi biyayya. Shi kuma shugaban ya yarda da mabiyan shi, ya kuma tsaya akan gaskiya, wanda shi wayannan update na kawo muku, abin da mainstream media ba son ku sani kenan.
Dukan wayannan labarin, wayannan
Wayancan azzaluman ba son ku sani, saboda in kana son gaskiya gada ka bi wayannan mutanen. Ba su faɗin alheri, sai dai su nuna su da suke 'yan ta'adda su ne ke kan gaskiya kuma su ne alheri da sauransu. So saboda haka Ubangiji Allah ya ji kan Ayatollah Ali Khamenei, amin.
Tinubu zai faɗi warwas. Idan kana bacci ne maka tashi. Hours bayan Tambuwal ya kai ziyara wa Amaechi, Malami ma ya yi secret meeting, strategy meeting da Amaechi. Wannan team ɗin dole ya ba wa shugaban ƙasa tsoro cewa suna shirin kada shi a 2027. Wannan team ɗin su ne aka yi amfani da shi a 2015 aka kada Goodluck Ebele Jonathan. Amma mutane da yawa za su tambaya cewa ai Tinubu ba Goodluck ba ne. Yes, Tinubu sunan shi Tinubu, Bola Ahmed Tinubu. Goodluck sunan shi Goodluck Ebele Jonathan. But ina gaya muku, kuɗin da aka yi amfani da shi a 2015 wurin ko ta halin yaya Jonathan ya dawo, Tinubu ba zai iya amfani da wannan kuɗi ba. Kuɗin da Jonathan ya yi amfani da shi wurin ko ta halin yaya ya dawo zaɓe, Tinubu ba zai amfani da shi ba. Machineries, wato manyan-manyan jigajigan arewacin Najeriya da suka kawo Bola Ahmed Tinubu a 2023 election, ba su yanzu a jam'iyyar shi. Ina gaya muku, wanda suka kawo Bola Ahmed Tinubu a 2023 akwai Malami, akwai Malam Nasiru El Rufai, akwai Ganduje, akwai Badaru, wa'yannan mutanen, akwai kuma wannan mutumin na Zamfara, Abdulaziz Yari. Wa'annan mutanen a arewacin Najeriya su ne ko kayi ko kasu, amma jagororin wanda suka kawo Bola Ahmed Tinubu babu kamar El-Rufai da Malami a 2023, ko kayi ko kaso, because Malami, lokacin da elders na North suka nuna cewa ba sa son Bola Ahmed Tinubu, su Malami ne suka je suka yi convincing ɗin shugaban ƙasa akan cewa Tinubu za a yi. Su Malami da El-Rufai da ke ganin su. Amma kuma abun mamaki shine ya fara yaudaran su, su ne ya fara fighting, su ne sanda ya ƙoƙarin ya cewa yana so ya gama da su, kuma su ne ya fighting. Abun mamaki.
Su ne kuma suka tsaya mishi a 2023. Bari in gaya muku wani abu: mutumin da ya zama cikin sauƙi za a kada shi a zaɓe, babu kamar Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu, idan kun fahimci siyasansa, siyasansa yana reliance a mutanen da suke da jan ido ne, jan ido, jan wuya yake cin zaɓe. Misali, zan baku misali. A arewacin Najeriya, da ya fahimci cewa babu kamar Nasiru El Rufai a 2023, kuma ya san ba sa shiri, sai amfani da MURIC. MURIC suka zo suka samu El Rufai a Kaduna, ya ce musu ai baya magana da su. Suka ce a za su shirya shi, za su shirya tsakanin su. MURIC suka je suka same shi, suka kira El Rufai, aka yi musu sulhu. Bayan sun dawo, ya zo Kaduna State, ya zo Arewa House, Sardauna House, ya ce El Rufai bare sauka a kan podium ba sai El Rufai ya fito publicly ya ce zai supporting din shi. El Rufai ya ce masa shi a nasa niyan ya ajiye siyasa, zai tafi karatu, amma tunda ya bashi wannan challenge din, ya accepting. Har ya yi alkawari wa El Rufai cewa zai bashi Minister of Power idan ya ci zaɓe, saboda a san matsalan me yasa har yanzu ba a yi fixing din wutan Najeriya ba. Za su yi aiki hannu da hannu da El Rufai wurin kawo ƙarshen rashin wuta a Najeriya. Abun mamaki kuma, ya yi disgracing nashi a National Assembly, aka yi screen din El Rufai out. Wato a taƙaice, ba shi da irin El Rufai yanzu, saboda El Rufai jan wuya ne. El Rufai yana iya haɗa kan mutane gaba ɗaya. Ya san strategy da yake amfani da shi wurin haɗa kan mutanen arewacin Najeriya, ko kuma majority na mutanen arewacin Najeriya, 80% El Rufai zai iya haɗa kansu su dunkule su zaɓi jam'iyya ɗaya. El Rufai yana da wannan basiran, yana da ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwansa yana ja. Kun ga na farko. Na biyu, idan ka je South South South, shi yasa yake amfani da Wike, saboda ko kai ko ka so, Wike jan wuya ne. Wike jan wuya ne. Babu wanda zai iya kawo Rivers State banda Wike, ba don komai ba saboda Wike jan wuya ne. Wike crook ne wanda zaka iya amfani da shi ko ta halin ya kawo maka vote. Shi yasa kaga har yanzu yana retaining din Wike, you understand? Amma bai da irin wannan a South East, amma yana da irin wayannan mutanen a South West, yana da su a South South, amma bai da su a yanzu arewacin Najeriya. Bai da su. He only have it a South West da South South. To kuma yanzu lissafin ya canja. Yadda lissafin ya canja shine Amaechi ya fito daga South South. So kuma yanzu Amaechi, mutanensa a hankali sun gane siyasan, cewa siyasan 2027 yana tafiya ne akan bangaranci, kowa yana yin nasa ne. Shi yasa za ga mutanen South East 90 ko kuma 85% nasu suna supporting din Peter Obi. Haka ma mutanen South West, 75% ɗinsu suna supporting din me, ko kuma 70% ɗinsu suna goyon bayan Bola Ahmed Tinubu. Mutanen arewacin Najeriya, ko kayi ko kaso, 80% na suna supporting din Atiku Abubakar. So mutanen South sun duba sun ga kowa yana yin nashi, su ma yanzu suna supporting din me, they queue behind me, behind Amaechi, suna supporting din Amaechi. Ko kayi ko kaso, ADC yanzu strategy ne ta yi amfani da shi wurin ɗaukar Amaechi, ba don komai ba saboda South ne ya kamata a ɗauki mataimaki. Idan sun ɗauki mataimaki a South, lissafi su zai tafi, because Atiku Abubakar shi ne yake da guarantee na cin yanki guda uku a Najeriya, ko kuma samun zai iya cin yanki guda biyu, zai iya cin North West, zai iya cin North East, zai iya kuma kawo appreciable vote a South South. Kun ga lissafi yana tafiya. So a yanzu Bola Ahmed Tinubu ba shi da wani ƙwararren mutum jan wuya mai ƙwaƙwalwa wanda zai iya haɗa kan mutanen arewacin Najeriya, wanda arewacin Najeriya za su ji magana shi, in yayi magana za a saurare shi saboda ilimin da yake da shi, kuma ya kawo vote, ya convincing din mutane cewa Bola Ahmed Tinubu ne ya kamata a zaɓa. Babu wannan. Shi yasa na gaya muku Bola Ahmed Tinubu ba zai iya cin North ba, kuma barazana ne gare shi. Atiku zai ci North, Atiku kuma zai samu appreciable vote a South South, kuma zai samu vote a South West, kuma zai samu 25% a South East. Wannan shine zai bashi guarantee winning a 2027 insha Allah. Jam'iyyar PDP ta yi Allah wadai da gwamnan Gombe Inuwa Yahaya da ɗaukan naira miliyan 315 ya bawa Rarara da kuma bashi 4 plot of land a Shehu Abubakar Layout, a lokacin da mutanen Gombe suke fama da rashin aiki, rashin ruwa da kuma school drop out na 787 619 yara wanda ba sa makaranta. Misplace of priority, gwamnan Gombe ya yi albazaranci, ya ɗauki naira miliyan 315 ya kashe wa Rarara da shi da team nashi 'yan nanaye.
Lokacin da kuma mutanen Gombe suke bukatan wannan kuɗin, lokacin da muke bukatan cewa wannan kuɗin da yin investing ɗin shi a education, da yanzu yara kusan 100,000 an sa su a makaranta, an dawo da su wanda ba sa makaranta. A matasan da ba su da aikin yi, da an ko 100,000 aka ba su, da an sama musu aikin yi. Taki ya yi tsada, da ya applying ɗin policies na Abdulaziz Yari na rage kuɗin taki, da wannan kuɗin aka je aka sayi taki da shi, aka rage kuɗin taki, aka mai da shi naira 25,000 biyar a yadda yake a naira 70,000, aka mai da shi 25,000 biyar, da mutanen Gombe sun sa maka albarka. Amma ka ɗauki naira dubu miliyan 115 ka je ka siya wa Rarara Coastal Toyota, ka siya mishi Coastal Toyota na kuɗi naira 115,000. Sannan ka ɗauki miliyan 200, a sorry, miliyan 15, miliyan 115 ka siya mishi Toyota. Sannan miliyan 200 ka bashi grant, ka yi supporting ɗin shi as a grant, ka bashi miliyan 200 da shi da team nasa. Sannan kuma har yanzu ka ƙara mishi ka land na four plot of land a Abubakar Shehu Layout, a lokacin da aka rage faɗin land na mutane kuma ba a yi compensating ɗinsu ba. Wannan abin da gwamnan Gombe ya yi shine zai nuna maka cewa kuskure ne zaɓen jam'iyyar APC, a zaɓe su a matsayin wanda za su ƙara dawowa matsayin gwamna. Wato kuskure ne zaɓen Jamilu Ishaku gwamna. In dai za a kashe miliyan 315, dan takarar gwamna bai yi cautioning ɗin wannan, babu accountability, babu transparency, babu fairness na kashe miliyan 315, to wannan kuskure ne. Duk wani masoyin APC a Gombe ya kamata ku duba ku gane cewa wannan abin da gwamna yi wallahi kuskure ne. A matsayinka na ɗan Gombe, ka ɗauki ɗan nanaye ka kashe mishi miliyan 315 a lokacin da mu 'yan Gombe muna buƙatar wannan kuɗi, ka bashi akan me? Ya zo ya yi waƙa da shi da team nashi a yi nanaye. Gombe garin manzon Allah ne, mu ba mu buƙatar wannan nanaye. Wannan ba shine zai sa ka ci zaɓe ba. Ɗaukar Rarara da shi da team ɗinsu zo su yi display ɗin nonsense, zo su yi display ɗin shirme a Gombe, shine zai sa ka ci zaɓe? To duk wani well meaning ɗan Gombe ya kamata ya yi Allah wadai da abin da gwamna ya yi. A lokacin da gwamna ya kori Gombawa Motors a Gombe Motor Park, simple because saboda suna goyon bayan Pantami. So wannan jam'iyyan gaskiya sun zama mana annoba, bai kamata a dawo da su ba gaskiya. In dai ba zai zo ya mana bayani ba me yasa ya ɗauki miliyan 315 ya ɗauka ya ba ɗan nanaye, bai zo ya yi bayani me dalilin bashi ba, to gaskiya baka da wani dalili na zaɓen jam'iyyar APC. Wannan ya nuna cewa suna albazaranci da kuɗin Gombe, suna albazaranci inda bai kamata ma ka ɗauki kuɗi ka ba da ba. Misplaced of priority, sun ɗauka sun ba wa Rarara akan me? An siya mishi mota miliyan 115, an ɗauki miliyan 200 an bashi. Ba baƙin ciki muke ba, amma wannan mu ne mutanen Gombe muke buƙatan shi. School drop out a Gombe 787, 619 yara ba sa makaranta, matasa ba su da aikin yi. Taki ya yi tsada, inda an rage kuɗin taki an mai da shi zuwa 25,000, da mutanen Gombe sun sa maka albarka. Ga healthcare service, Da shi aka duba is good. Mutanen Gombe suna fama da rashin ruwa. Rashin ruwan nan kaɗai da shi aka gyara da wannan kuɗin, da an sa maka albarka. Amma ka ɗauki team ɗin Rarara, ka ɗauki 350 million ka kashe musu haka kawai. To gaskiya mu ba ma jam'iyyar PDP ba, mu well meaning 'yan Gombe muna Allah wadai da wannan abun da ka yi. Kuma wannan zai causing ɗan takaranka ya faɗi zaɓe, da kai da ɗan takaranka insha Allah.